Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na biyu. Gidan Hamza gida ne wanda za a kira shi da gidan talaka, amma mai rufin asiri. Yana samu a kasuwa daidai gwargwado. Tun sanda ogan shi ya masa freedom, wato ya yaye shi. Na aka ba shi shagonsa yake cin gashin kansa. Yana sauke nauyin iyalansa daidai arzikinsa. Kuma yana musu adalci, suna zaune lafiya, hankalinsu a kwance. Tunda matansu ba saka kishi a tsakaninsu ba. Shi sa mata a jinin Hamza yake. Da haka baya rabuwa da 'yan kula-kulan mata, a sha soyayya kawai a rage dare. Amma yanzu da yake ganin ya samu faragar da zai iya riƙe mata har uku, sai ya fara shirin yin aure. Wata yarinya ya samu, Mardiya, a kasuwar suka haɗu. Tana yawan siyan kaya a shagonsa, suna son juna sosai. Musamman da Hamza yake kambama arzikinsa a wajenta, yana zuzutawa. Nan da nan ta rikice domin ya saka mata bakin aljihu sosai. Shi yasa ya nasara korar samarinta. Ya tsaya shi kaɗai yana kanina zuciyarta. Samardiya ba ta damuwa da wai Hamza yana da mata biyu. Saboda ya gama sanar da ita matan nasa duk gidadawa ne. Zama haƙuri kawai yake yi da su. Duk sun tsufa kamar yayyinsa. Uwar gidan ta zama kamar ƙanwar babarsa saboda ta fara tsufa. Ya gaji da ba su kuɗin gyara, ya ga kawai ba za su gyara ba ne. Da haka sai yanke hukuncin zai ƙara aure. Yana so ya auri 'yar shawarwala kamar Mardiya ko ya huce takaici. Yanzu haka ya kai kuɗin aure har an saka rana, kuma dalilin da ya sa ya hana su shiga ɗakin kayan lefe ke haɗawa. Suna can a cikin siɓinsa, a nan yake tara su. So ke sai ya gama komai na shirin auren sannan ya sanar da su. Da daddare bayan Hamza ya dawo daga sallar isha'i, Sahura ta kai masa abinci ɗakin. Yana danna waya yana cin abinci. Ita ko ta nemi waje ta zauna tana ta kallon ɗakin don sanin makamar aikinta. Ma'ana tana son gane an jima ta ina za ta fara bincike. Sif ce mai biyu a ɗakin da gado, sai wata tsohuwar akwati babba da ke gefe. Ga kuma takalmansa a jere. Babu wasu shirgi da yawa a ɗakin. Hamza ya ajiye wayar ya mai da hankalinsa gaba ɗaya akan abinci. Ba tare da ya kalli Sahura ba ya ce, "Kuma me ke jira?" Ta ce, "Hira zan taya ka. Ka san yana da kyau mace ta zauna a gaban mijinta idan yana cin abinci. Ba ko gishiri ya yawa ma ba zai gane ba." Ta karasa magana da yar dariya. Shi ɗin ma dariyar yayi. Shi ɗin ma dariyar yayi, amma ta fi kamata ta takaici. Sai kuma ya guntun tsaki ya ce, "Sahura kenan. To ai ba mata irin ku da ke da Sauda ake nufi ba. Matan da ake faɗa wanda suke kan ganiyar ƙuruciya, kuma suka iya ado da kwalliya ta zamani, sannan suka iya kalamai masu kwantar da hankali da sanya nutsuwa. Yanzu da a ce wacce san kan miji ce, da a baki za ta riƙa bani abincin nan. Yadda ke rushe shi yana ga tsayi ga ƙiba, idan wata ce ma a cinye za ta ɗora ni. Shi ne fa ka san kaya aure." Sahura ta ce, "A wato dai kana nufin mu kana zaune ne da mu kawai ba don kana samun yadda kake so ba ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai kuma kun sani, sai dai kawai kuma zai. A ce ba ka kwana cira ɗaki na saboda kuna da yara, wata ran ma sai na kira ku sannan za ku zo. Amma idan ka auro budurwa sai ka bar jagumin ka hankali kwance, babu ciki babu goyo." Sahura ta ce, "Amma ita ma ai za ta haifa ko?" Ya ce, "To kafin ta haifa dai ai na mora dai." Sahura ta ce, "Duk tsiya morewar da za ta yi ba ta wuce shekara ɗaya ba. Amma a shawarce me zai hana ka auro juya? Kaga sai ka dawo maka kana morewa kenan." Ya ce, "Sai kuma ki yi ai, amma dai wallahi ku kiyaye ni. Idan kana zaune da mutum ne baka san shirinsa ba. Daga lokaci yayi sai dai ku ji birin wata shawarwara kawai ta banko ƙofar gidan nan." Sahura ta ce, "Ahab, ai da ma na zargi haka wallahi. Kina Hamza aure kake son karawa?" Ya rasa da kai ya ce, "Kanki ake ji." Ta ce, "Ashe shi yasa ka rage mana cefane. To ko wallahi da sabon lali." Ya ce, "To ai sai ki lalo mu gani. Zan zauna ne mata babu mai tarayya ta yadda ya kamata? Saboda raini a ce tun da na rabu da wacce matar ta wajen sojoji babu wacce ta ƙara ce min ko dai my love ko sweetie, kuma da ni wani tsoho Hamza Gatsal haka ba kuke kira na, kamar wani dankali ko kuma gurasa. Wallahi na gaji. Gara na samo mai maƙe murya tana ce min sweetie dan na gane da saurana ban tsufa ba." Sahura ta ce, "To Hamza, da ka san suna kake so mu canza maka ai da tana an wuce wajen. In dai dan suna zaka ƙara aure to ni na zan dinga gaya maka sweetie." Daga baya kenan an yi sadaka da karuwa. Ta ce, "Haba sweetie na, tunda mun ɗauki gyara ai sai a sassauta." Ya ce, "To idan kun gyara kanku kuma ba wace miki ne zan ƙara aure nan kusa ba, amma dai ina da ra'ayin ƙarawar." Sahura ta ce, "Ka dai gama kwane-kwanenka." Bai sake magana ba har sai da ya gama cin abincin. Ya sha ruwa ya tashi kenan wayarsa ta fara ringin. Sahura sai ta leƙa. Ta ga sunan my baby ne kawai yake yawo akan sikirin ɗin. Ta jinjina kai. Hamza ya duba sai ya banza da wayar. Na ya fara rage kayan jikinsa don wanka zai shiga. Ya gama tsaf ya ga Sahura ba ta da niyyar fita daga ɗakin. Ya kalle ta ya ce, "Wani Sahura, akwai abin da ke jira ne?" Ta ce, "Babu, ai na faɗa maka hira na zo na taya ka." Ya ce, "To ai mun yi, ki je ni wanka zan shiga." Ta gyara zama ta ce, "To kuma ka shiga ka fito mana." Ya ɓata rai ya ce, "Idan na fito ma ai ba zama zan yi ba, fita zan yi." Ta ce, "To je ka, idan ka fito sai na shafa maka mai."
Ya mata wani mugun kallo ya ce, "Kin ga Sahura, fita kar ki ɓata min rai." "Ba zan fita ba, wani Hamza mai kake ɓoye mana ne a ɗakin ka?" Yangan kai na fara. "To idan dai ba da wata a ƙasa ba, na ga a gida da kake barin makullin ɗakin. Har mu shiga da rana mai kallo mai abin da za mu. To yanzu na janye, idan kuma ɗakin gini sai ki hana ni yin abin da nake so." Ta tashi tana cewa, "Idan ta yi tsami dai za mu ji. Insha Allah kamshi ne za ta yi ba tsami ba. Wuce dai." Suka fice tare. Ya ratse ɗakin shi da makulli yana cewa, "Mace sai naci babu zuciya, wallahi gara Saude, da ita ce da tuni ta yi zuciya." Ya zuba ruwa ya shiga wanka, ya fito shirya ya baza turare ya tafi gidan su Mardiya, domin ita ce take ta jero masa kira. Yana fita Sahura ta shiga ɗakin Saude, inda take jiyo duka yaran suna ɗakin suna wasa. Ta same ta da jimami ta ce, "Saude, mutumin nan fa da gaske aure zai yi, kin je da yake kushe muku kuwa? Wai suna mai daɗi ma ba ma gaya masa." Saude ta a baki ta ce, "Wala ko a jikina, Allah ya bashi sa'a ya sanya alheri." Sahura da mamaki ta ce, "Wai da gaske kike?" Saboda ita har zuciyarta tana jin kishi da ƙarin auren da zai yi. "Wallahi har raina, ani ma na kishin Hamza. A da can ma da sana'a ta bata yi ƙarfi ban da bare yanzu. Yanzu ko shinkafa ce bai kawo zan iya ci da kaina. Dama fa ka'ida ki za a kishiya ba ni ba, ai ni ke ce kishiyata." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Sahura ta ce, "Lallai, na ka san ba ki ɗauki abin nan da muhimmanci ba, shikenan ni kuwa zan ɗaura ɗamarar yaƙi." Da haka ta fice daga ɗakin. Saur tana cewa, "Allah ya baki sa'a." Ƙarfe 10 na dare da 'yan mintuna Hamza ya shigo gida. Sahura da ke zaune tana jiran zuwansa ta tashi ta fito daga ɗakinta. Ta gan shi a tsakar gidan yana kafa babur ɗinsa. Ta ƙarasa tana cewa, "Sanda zuwa." A daƙile ce, "Yawwa." Dan shi ya san baya gayyata ta zuwa ɗakinsa. Musamman ma da ya taho da ƙunshin balangunsa yana so zai ci a lafiyarsa. Cikin dabara ya cusale da aljihu don kar ta gani. Yana buɗe ɗakin ta mara masa baya, yana ɓata rai juye ce, "Sahura wai lafiya kuwa? Ka manta yau ni ce da girki?" Ya ce, "Ban manta ba, sai dai kuma bana gayyata ki yau ɗin." "Ni kuma ina gayyatar ka, idan kuma ka fara tauye matan ka hakkinsu ne sai na ji." Yayi tsaki ya ce, "To ni dai a gaje nake wallahi, idan ma kin kwana a ɗakin nan haka zaki haɗe zanin ki tashi." Ta ce, "Eh na yadda, ko iya numfashin suwiti na ji ai zan rage zafi." Ta raba shi shige ɗakin ganin bashi da niyyar shiga. Ya huci mai zafi ya shiga shi ma. Har ya haye gadon ya cire kayan jikinsa, ya dunkune rigar da ke ɗauke da balangon nan ya saka a ƙasan fulo ya kwanta. A ran sai rai cewa yau Mardi alƙawarin idan ya zo gida za su yi waya. Sannan kuma wannan basamudiyar ta zo ta kafa ta tsare. Yana kwanciya Sahura ta ji ƙamshin balanguya da ke hancinta. Abin ya bata mamaki. Can an jima ta ɗan matsa kusa da shi. Sai ta ji ƙamshin ya ƙaru a wajen filin da yake kwance. Ta ɗan danna wayarta ta haska. Ta ga rigar da ya cire a ƙasan filin. Hakan ya tabbatar mata lalle akwai magana a ƙasan rigar nan. Amma ita ba wannan ba ne a gabanta. Burinta ya bacci ta sako ta fara bincikenta. To kamar yadda take jira ya bacci, haka shi ma yake jira ta yi bacci. Ta yadda zai samu damar cin balangunsa hankali kwance. Sai juyi suke yi kowa ya ƙi yin bacci. Can dai sai kowa ya baccin ƙarya har da jan munshari. Ita a zatanta baccin gaske yayi. Haka shi ma ya zaton ita ma na gaske take yi. Shi ne ya fara tashi zaune. Nan ya haska fuskar ta ya gani, sannan ya ɗago fulo ya ɗauko riga ya ciro balangunsa. Har ya zauna a ƙasan gado sai kuma ya tashi ya fice waje. A tsakar gida ya zauna ya fara cin abinsa yana mita ƙasa-ƙasa. Banda masifa, kai da ɗakinka da kuɗinka ba za ka ci guminka ba, mata kamar wasu mayu. Yana fita Sahura ta tashi zaune. Ta haska wayar ta wajen fulansa tana ganin babu wannan rigar ta gane naman ya tafi ya ci. Da haka sai ta sauko daga kan gado da sauri. Ta je ta saka sakata a hankali, ta da ta buɗe siɓinsa. Ta fara rarraba ido domin tana son ta ga abin da ta gani. A hankali ta dinga bincika kayan ba ta ga komai ba. Ta zo ta buɗe tsohuwar akwatinsa. Sai ta ga babbar riga tsohuwa a sama. Tana yaye ta ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ganin laces da shaddodi sababbi a ledar su. Ta fara fito da su tana irgawa. Nan kuma sai ta ga wasu kayan bacci kamar ma na gwanjo dan a leda suke a kulle, ta shiga jinjina kai. Daidai lokacin kuma Sauro ta fito fitsari. Fitilar hannunta ce ta kusa sabucewa sakamakon ganin mutum da ta yi a zaune a tsakar gida. La haula wala quwwata illa billah. Ta farta kirjinta yana bugu. Tunda dai ta ga agogo kafin ta fito. Ta san zuwa 12:30. Ta san ƙarfe 12:30 dai babu wanda zai fito tsakar gidan ya hira. Shi ma Hamza zaburaye yana cewa subhanallahi. Ya kunshe ledar yana miƙewa tsaye sai kuma ya tura ƙofar ɗakinsa da sauri. Ba ya so Sauro ta ga ledar balango. Ita ko da mamakinta ta ce, "Hamza lafiya kuwa me kake yi a waje?" "To ina ruwanki ni da gidana? Za ki fa min doka zama a waje ne?" "To awai da na ga dare ne." "To sai me? Kin san fa bana son saka ido a cikin lamurana ko Saude?" Daidai nan kuma ledar ta kubce masa. Balagun ya tarwatse, Sauro ta haska shi ta ce, "Ikon Allah, wai dama saboda zaka ci nama ne ka fito waje, ka zauna saurayi suna cizon ka."
Cikin bari kunya ya ce, "A'a, ba nama ba ne, mahauta nake ci." Ta shiga ban ɗaki tana cewa, "Allah ya kyauta." Ita ko Sahura tana jin su daga ɗaki, da sauri ta zazzage wani dan ƙararren lesi a cikin ledarsa. Ta ɗauki ƙunshin kayan gwanjon nan ta kai can gefen gado ta watsa su. Ta lulluɓe su da hijabinta. Ta gyara akwatin a yadda ta gan shi. Hamza ya fara ƙwanƙwasa ƙofa yana mamakin ta aka tashi ta rufe ita da bata tana bacci. Sahura tashi ta buɗe masa ƙofar, ta koma ta kwanta. Shi ko gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi saboda bai so Saure ta kama shi ba. Balangu ma sai ya fitar masa daga rai. Shi yasa bai fita kan Sahura ba, balantana tambaye ta dalilin rufe ƙofa da ta yi alhalin ta ga ya fita daga ɗakin. Haka ya dunkuna rigar da sauran naman ya cusa a sef. Ita ko Sahura ta haɗe kafin bacci ya ɗauke ta. Tana ta mamakin Hamza, wai har da gwanjo a lefen nashi? Wato su na gida bai siya musu ba, zai je siya wa ta waje. A ranta ta ce, "Akwa sai dai ka gan shi a jikina." Da asuba tana jin sallar farko ta kwashi kayan cikin hijabinta ta bar ɗakin nasa. Gidan Sunusi. Sabila da yaranta suna zaune cikin yunwa wajen ƙarfe 10 maƙociyarta Maman Nawal ta shigo. Ta zauna suka gaisa da Sabila tana cewa, "Wash, wani kuma Maman Amal, anya ku akwai abin da ya fi share tsakar gida wahala? Kin ji ƙuguna kamar zai karye." Sabila ta yi dariya ta ce, "Ke dai akwai ki da raki. Ni ko da yake na saba da sharar gidan babana. Na san da ni ce a gidanki san ba zan ji wahala ba, kuma ke ma ya kamata a ce kin saba." Maman Nawal ta ce, "A ba a saba da wahala wallahi, almajirin nawa ne ya tafi ƙauyen su. Duk na gaji na matsi ya dawo." Sabila ta ce, "Rashin sabo dai kawai, amma ni ban ga wani abin gajiya ba." Maman Nawal ta kai dubanta ga Minal da ke share hawaye. Fuskar ta yi kicin kicin, ga Amal kwance ta yi lif kamar mage. Ta ce, "Yaran na ba su je makaranta ba, ba su da lafiya ne, me ya same su?" Sabila ta ce, "Ba su da lafiya, amma sun sha magani." Saboda tana iya ƙoƙarinta wajen ganin maƙota ba su gane sirrin gidanta ba. Duk da Maman Nawal tana yawan aiko mata da abinci, amma tana yi ne idan abincin ya mata yawa ko kuma idan ta wani abu na marmari, ba wai tana tunanin suna cikin yunwa ba. Sai dai kash, yau Minal ta tona mata sirrin, don kuwa cewa ta yi, "Ni ina da lafiya, yunwa nake ji." Ta magana cikin muryar kuka. Kunya da haushi suka kama Sabila, sai ta sun koyar da kai kawai. Maman Nawal ta ce, "Kadda ki ce ba su karya ba, ga sha ƙarfe 10 ta yi." Sabila ta ce, "Mantawa yayi ba mu da abin karyawa ya fita, kuma wayarsa babu caji, bari na kira shi. Subhanallahi, ga abinci can na saka a firij, dan jiya ba wanda ya ci abincin daren nan. Da yake ya shigo mana da gurasa da nama, ina zuwa." Maman Nawal ta faɗa, sannan tashi da sauri ta nufi nata gida. Tana fita Sabila ta kalli Minal ta ce, "Minal, ban hana ki wannan surutun mara kan gado ba? Wannan abin da kika fara roƙo kenan da kwaɗayi. Ke sai yaushe zaki fara jin magana ne?" Ta ci gaba da share hawayenta ba tare da ta ce komai ba. An ɗan jima kaɗan kafin Maman Nawal ta dawo, don sai da ta kunna gas ta ɗumama musu abincin, ta kuma dafa musu shayi. Na ta shigo gidan da babbar kula da kuma jog, wanda ta haɗa musu shayi mai kauri. Sabila ta buɗe kula tana godiya. Haɗaɗɗiyar jalof ɗin shinkafa ce wasu ta ji kayan lambu da nama, sai ƙamshin kori take yi. Ta ɗauko faranti da kofuna ta zuba musu. Suna fara ci suka shiga hira. Maman Nawal take cewa, "Yanzu na ban shigo ba haka za ku yi ta jiransa? Ni da ke fa mun zama ɗaya. Gaskiya idan haka ta faru ko a waya ki dinga faɗa min, ko kuma ki aiko yara. Ni a yadda nake ɗaukan ki dan kin zo gidana ma kin shiga kicin kin dafa abin da ke so, wallahi ba komai ba ne." Sabila ta ce, "Na gode sosai Maman Nawal, Allah ya bar zumunci." Haka suka dinga yin hira. Sai da akusa taso su Nawal daga makaranta sannan ta bar gida. Sunusi bai dawo gidan ba sai bayan la'asar. Ya zo da garin tuwo kwano ɗaya, ya bata da 500 ya fita. Shi ba da azatansa har lokacin ba su karya ba. Amma kuma ya kawo garin tuwo da la'asar. Wacce ta saba da ci komai ba ina ta ƙarfin tuƙa tuwo. Ita kanta 500 ɗin ma ba daban tana da barkono da kuka ba, ba za ta ishe ta cefanen tuwo ba. Da yake yaran sun je Islamiyya, ita da kanta ta fita ta yi cefane ta ɗora tuwon. Daddare suka ci tuwo tare da yara. Suka bi ta karatun Islamiyyar su da na boko, sannan ta yi musu shimfiɗa suka kwanta. Har suka yi bacci ita tana zaune tana nazarin rayuwa. Wajen ƙarfe 9 ita ma ta fara jin bacci. Ta tofe su da addu'a duk da sun yi da bakin su kafin su yi baccin. Ta koma ɗakin gadonta ta kwanta. Shiru ta tana ta tunani, tana ƙirga a zuciyarta. Idan bata bata a lissafi ba, yau kusan kwana 33 kenan rabanta da wata mu'amala aure ta shiga tsakaninta da mijinta. Ita har mamakinsa take yi kamar ba namiji ba. Dama can tun farkon aurensu a haka suke, sai su fi sati bai neme ta ba. Amma yanzu da aka yi shekaru da auren nasu sai abin ya ta'azzara. Babban tashin hankalin ita Sabila tana cikin jerin mata masu yawan buƙata. Lokuta da dama takan ji kamar ta neme shi, amma kuma sai kunya ta rufe ta. Haka take daurewa, wani lokacin kuma ta ta fama da ciwon mara. Yau ya dawo da wuri, ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya dawo. Tuni bacci ya ɗauke ta, bugun da yake yi ne tare da kiran wayarta ya sa ta gane shi ne. Ta je ta buɗe masa ya shigo. Warin sigari da wiwiya da ke hancinta.
Kamar ba shine ya fita yana kamshin turaren nan ba. Idan da sabo ta riga ta saba, amma takan ji haushi a duk sanda ta je yana warin kayan maye. Ta ce, "San da zuwa." "Yawwa," ya amsa a daƙile. Ita har mamaki take yi a yadda ya ƙware a fashe rashin dalili. Amma tana zargin haka yana da nasaba da ƙwayoyin da yake afawa. Ta sake cewa, "Na kai maka ruwan wanka?" "Eh," kawai ya ce. Ta zuba ruwan ta kai masa ya shiga. Ta ɗauko kulon da ta zuba masa tuwon ta ajiye. Bacci ne a idanta, da haka sai ta koma ta kwanta. Sunusi bayan fito daga wanka ya buɗe kular sai da ya tsaki ganin koriyar miya. Duk da dai dama ya san abin da zai tare kenan. Shi sa ya tsaya ya ci indomi a waje kafin ya shigo. Da haka kwanciya kawai yayi ba tare da ya ci tuwon ba. Waya sai ya ja ya kunna data, ya tasa chatin da 'yan mata. Yayi da wannan, yayi da waccan. Kuma duk na matsa ne. Bai yi bacci ba sai da ya sama wa kansa nutsuwa ta hanyar wasa da al'aurarsa. Ya tashi je ya wanka sannan ya kwanta bacci ya ɗauke shi wajen ƙarfe 1 dare. A ƙa'idar Sabila, idan ta tashi da asuba ba ta komawa bacci. Idan ta idar da sallah za ta karatun Alƙur'ani ne. Domin ita ɗaliba hadda ce kafin aurenta. Tana ɗaya daga cikin ɗalibai masu ƙwazo a makarantar Islamiyyar su. Duk musabaka ita ce akan gaba. Ta yi saukar biye, ta yi ta hadda. Kuma Allah ya taimake ta har yanzu da ta yi aure bata watsar ba. Gari ba zai taɓa wayewa ba tare da ta karanta Alƙur'ani ba. Tana kyautata zaton hasken Alƙur'ani ne ma yake rage mata kaso mai yawa a cikin kuncin zuciyarta. Sai ƙarfe 6 saura kwata take tashi. Ta kunna wuta ta dafa ruwan wanka sannan ta ɗora abin da za su karya da shi. Yau ɗin ma haka ta yi. Bayan ta dafa ruwan wanka ta ɗora ɗumamen tuwon jiya. Ta ɗumama masa nashi na jiya da bai ci ba. Ta kai masa ɗaki ta ɗora akan madubi. Har yanzu bacci yake yi, babu niyyar yin sallah asuba. Bayan yaran sun karya ta musu wanka ta shirya su. Ba ta da kofi cika. Kuma makarantar yaran ba a zuwa haka babu abinci ko kuma wani abin motsa baki. Biskit ake siya a ba su tafi da shi. Kuma wata ran baya siya, sai dai idan tana da kuɗi ta siya. Idan ba ta da shi sai dai ta karɓi bashi a wajen wani mai kanti kusa da su. Da yake matashi ne mai hankali yana da fahimta, da haka ba ta jin nauyin karɓar bashinsa, idan ta samu sai ta biya. Ita da kanta take raka su makarantar, duk da babu nisa sosai da gidan nasu. Amma duk yaran unguwar da suke zuwa suna da mai babur ɗin da yake kai su. Shuka Sunusi ya ce ba shi da halin ɗaukar musu mai babur. Hakan yasa take zuwa ta kai su, idan kuma sun kusa tasowa sai ta je ta ɗauko su. Ta tsaya a shago ta karɓi biskit ɗan 200 guda biyu ta saka kowace a jakarta. Sannan suka kama hanya. Tana tsakiyar su riƙe da hannayensu duka. Suna taɓa hira har suka ƙarasa. Sai da ta gida sannan ta zauna ta ci nata tuwon. Sai bayan da ta gama wanke-wanke ta share gida sannan Sunusi ya fito. Tana jin ya shiga ban ɗaki ta fito ta zuba masa ruwan wanka. Ya gama wankan ya ɗauko tuwon ya dawo falo. Yana ta ɓata rai kamar dole aka ce sai ya ci. Ya kai loma ta uku ya ja tsaki yana cewa, "A ce girki ma mace bata iya ba? Miya ba za a nutsa ita mai daɗi ba? Abu sai ka ce a gidan yari?" Mamaki ya kama Sabila, domin ita dai bata ga aibin miyar ta ba. Ta ce, "Amma baban Amal, ya kake so miyar ta kasance ne? Ko ka manta a ₦500 aka ce fana? Ka lissafa ka gani mana. Gawayi, mai, magi, daddawa, attaruhu da albasa. Ba da ina da wasu mahaɗin miya ba ma da dole sai na yi ciko. A zamanin nan cefanen tuwon 500 yaushe za a ce za a sha miya mai daɗi? Ai ba wai rashin iyawa ba ne, rashin cefane mai kyau ne." Ya ce, "To ai sai ki fara fita kina nema wanda zaki cefanen mai kyau. Aikin banza. Wallahi ke wannan ko duka kasuwa aka kawo miki girkin ki ba zai daɗi ba. Na ga nama miya siyowa nake yi. Kawai dai kina yin abin da kika ga dama ne, kuma lokaci ne. Wallahi waje kika samu. Nan gaba kaɗan ba za ki ba." Nan san kawai da hirar ta ce, "Mai ruwa ya zuba kana bacci, zai da ya karɓi kuɗin. Allah ya bani na bashi." Ya faɗa cikin halin ko in kula. Ya gama ci ya tashi ya ajiye mata 1,500 ya fita. Nan ta masa a dawo lafiya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro.